Tadiya ko wa yaqtadiya ne ko nan ya goge yaqtadiya bi muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alladhina yadulluna ala ta'ati Allah wa yuhadhdhiruna min ittiba'i shaytani. Mujim.
Eh, wala yarda.
Eh.
Ya ƙara.
Ƙara sa gaba ɗaya.
Ƙara sa gaba ɗaya, sai mu tayi fasali kawai.
ولا يرضى لنفسه ما رضيه المفلسون الذين ضاعت أعمارهم في غير طاعة الله، فيا حسرتهم ويا طول بكائهم يوم القيامة. نسأل الله سبحانه أن يوفقنا لاتباع سنة نبينا وشفيعنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Yace wala yahillu lahu, bai halatta ba a gare shi. Shiwa malami ne. Wala yahillu lahu, bai halatta ba a gare shi baligi, an ya fa'ala fi'ilan, ya aikata aiki kowanne iri ne, hatta ya alama hukumar Allah fi, har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan aiki. Yanzu aikin da muke haka ne? Ba za ka yi aiki ba sai ka san hukuncin Allah a cikin aiki.
Kina malam, ko kasuwa mutum zai yi?
Ko kasuwanci mutum zai, sai ya tambaya, ya nemi ilimi akan abu. Duk abin da za ka yi sai ka nemi ilimi a kansa. Amma yanzu ko noma za ka, yanzu noman kankana za ka yi ko noman alkama za ka yi, sai ka je ka tambayi masana su gaya ma ga yadda za ka, ga yadda za ka yi ko. Amma shi addini sai mutum ya ce zai yi gaban kansa, ba ruwansa. Addini ne ba wanda zai koya maka, za ka yadda ka ga dama ka zaɓa. Amma al'amuran duniya ba za ka bai ka je ka tambaya. Gida ma fa gashi kana ciki sai ka ji an zano ma, ko ba ka ba ne? Sai an zana ma, an zo an nuna ma. Amma kuma addini sai ka ce kai ne mai fatawar kanka. To kaga inda a ce duk aikin da mutum zai sai ya tambayi, sai ya tambaya, to ai ba za a daina tambaya ba. Kaga duk malaman ƙasar nan ba malamin da zai zauna ba karatu kenan. Dole ta je nemi ne, sai dai in so yake dinga yin fatawa wadda za ta dinga cin karo da juna. In ya ma in wannan ya zo ya tambaye shi, wannan kuma ya zo ya tambaye shi, ba ya wata fatawa daban. Yanayin ka yanayin fatawa.
Kamar matsala malam da muke fama da shi wajen rabon gado, mutum bai Iya kuma ya ce dole shi malami.
To ka gani? Yau dole ya ce shi malami ne, ya ce sai ya raba. Wa yas'al ulama, ya tambayi malamai, ya je in nemi sani a wajen malamai, ya tambaye su. Kuma malaman ma ai ba kowanne iri ba, ko ba kowanne malamin za ka je ka tambaye shi. Suwaye? In ji mai Akhdari ya ce wa ya ƙatadiya, zai yi koyi, ka yi koyi da wa za ka yi koyi? Bil muttabi'ina, kai koyi da masu bin. Za ka yi koyi ne da masu biyayya li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga malaman ma ya kasance wanda za su dora ka akan hanya shine wanda suke bibiyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka mai da shi shine abin koyi, shi suke kallo a matakin addini da matakin mu'amala da matakin zamantakewa. Annabi suke kalla su kwaikwaye shi, ba wani suke kalla suke kwaikwaye ko. Su wayannan da suke kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda suke so su kwaikwaye su, ya kamata kwaikwaye da su. Su suwaye? Allazina, su ne waɗanda Yadulluna ala ta'atillahi. Akwai malamai kala nawa ne? Akwai wanda suke kiran mutane, suke shiryar da su, suke nusar da su akan biyayya ga mutum ba annabi ba, da kiran mutane akan biyayya ga shehunai. Kaga wannan bid'a ne ko? Ka kira mutane zuwa ka su yi biyayya akan wani, kaga bid'a ne. Sai dai su yi biyayya akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, su yi mar biyayya in suna son Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. To wa'anda duk abin da za su, in za su kafa hujja a addini, za su kafa hujja ne da maganar Annabi. In za su yi koyi, za su yi koyi da aikin Annabi ko? Wa yuhadhiruna, kuma suke gargaɗi, min ittiba'i shaitan, daga bin tafarkin shaitan. La tattabi'u khutuwati shaitan. Da haka suke gargaɗin mutane, suke yi wa mutane gargaɗin kas su bi shaitan. Wala yarda li nafsihi, kada ya amince wa kansa, duk abin da ranka ya raya ma kar ka yi. To siffar waɗannan mutanen su ne waɗanda ba sa yarje wa kansu ma radiyahul muflisuna, abinda taɓaɓɓun mutane wanda suka yi hasara suka yarje wa kansu, duk abin da ransu ya raya musu za su yi. Kaga aka ce mutum ya fi ƙarfin ransa, ai ya rabauta ko? Amma ka ce duk abin da ranka ya ce maka za ka yi, kaga ka shiga haɗari kenan ko? Alladhina da'at a'maruhum, wanda suka ɓata rayuwarsu, ma'ana suka ɓata lokacinsu, suka salwantar da rayuwarsu baki ɗaya, fi gairi da'atillahi, ba a kan biyayya ga Allah. Mana sun ɓata rayuwarsu, sun dagula rayuwarsu, sun tauye rayuwarsu gaba ɗaya, ba sun ɗora ta ba a kan biyayya ga Allah da ma'aikinsa ba. Shine alladhina da'at, su ne wanda suka ɓata, suka tauye rayuwarsu, suka cinye rayuwarsu, shekara 30 ne, shekara 50 ko shekara 60 kai a duniya, duk ba a kan ɗa'a ga Allah. Ya ce fa ya hasaratuhum, ya hasarasu, wa ya tula buka'ihim, ya tsawon kukansu, mana za su yi dogon kuka, su daɗe suna kuka a ranar gobe kiyama, yawan kiyama, ranar lahira. Nas'alullah subhanahu, muna roƙon Allah Maɗaukaki, an yi waffiqana, ya datar da mu, littiba'i sunnati nabiyyina, wajen bin sunnar annabinmu, wa shafi'ina, mai cetonmu, wa sayyidina, shugabanmu, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga shimfiɗar mai kawai mai akhdari mun gama ta kenan ko?
Wannan kamar shimfiɗa yake na malam.
Wannan shimfiɗa ce. Kuma kaga ta tara abubuwa da yawa. Duk abubuwan da ya faɗa ɗin a ciki da mu yake ko? Kuma ana yin su. Wala yahillu lahu, bai halatta a gare shi, an yaf'ala fi'lan, ya aikata aiki, hatta ya'lama hukm Allah fi, har sai ya san hukuncin Allah a cikin aiki. Wa yas'al al-ulama'a, ya tambayi malamai, wa yaqtadiya, kuma ya koyi, bil muttabi'ina, ga masu bin, ko ya koyi da masu bin, li sunnatin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhina yadulluna ala ta'atillah, sune wayanda suke nusar da mutane, suke sa su akan hanyar da'a ga Ubangiji. Wala yarda wa yuhazziruna, suke gargaɗi, min ittiba'i shaitan, daga bin tafarkin shaitan. Wala yarda li nafsihi, Bai yarje wa kansa ba ma radiyahu al-muflisuna, abinda tababbun mutane suka yarje wa kansu, ma'ana abinda ranka ya raya ma. Al'amaratu bisu, ko ita annan nafsa al'amaratu bisu, tana umarni ne zuwa ga sabo. Duk abin da yake mummuna ne rai tana iya saka a kai, to baya biye wa ransa. Duk abin da ransa ya saka bar baya aikatawa, ya fi ƙarfin zuciyarsa kenan ko. Abin da su kuma taɓaɓɓu suka yarje wa kansu, shi kuma duk abin da ransa ya raya mar aikata ne. Alladhina da'at a'maruhum, wanda suka tauye rayuwarsu, fi ghairi da'ati llahi, ba a cikin biyayya ga Ubangiji ba ta'ala maɗaukaki. Fa ya hasaratuhum, ya hasarasu, ya tula bukaihim, ya tsawon kukansu, yawmal qiyamah, ranar lahira. Nas'alullaha subhanahu, muna roƙon Allah maɗaukaki, an yuwaffiqana, ya datar da mu, littiba'i sunnati nabiyyina, wajen bin sunnar annabinmu, wa shafi'ina, mai cetonmu, wa sayyidina, shugabanmu, Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammad, kira da aminci Allah subhanahu wa ta'ala. Karanta. Wala
ولا يحل له أن يفعل.
Wala yahillu lahu, bi halatta a gare shi ba, an yaf'ala fi'lan, yawa, hatta ya'lama, har sai ya san hukuncin Allah. Wa yas'al ulama, ya tambayi malamai. Hiya bi muttabi'ina sallallahu alaihi wasallam, yayi koyi da masu bin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, alladhina ta'atillah wa yuhadhiruna, na'am, suke gargaɗi. Wala yarda li nafsihi
نفسه ما رضي المخلصون.
Ma radiyahu al-mukhlisun, abinda tababbun mutane suke yarda.
ضاعت أعمارهم.
Alladhina da'at a'maruhum, suka tauye rayuwarsu, fi ghairi da'atillah. Na ko ya yawa ne karatu mai fa ya hasaratu wa ya tula bukaihim. Nas'alullah an yuwaffiqana littiba'i sunnati nabiyyina wa shafi'ina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yayi.